Nafila ce, musamman azumin ranar Ashura. Idan aka ce ranar Ashura, ita ce 10 ga wannan wata da muke cikin shi na Al-Muharram. Annabi alaihi salatu wassalam tun a zamanin jahiliya da ya taso a cikin Qurayshawa, sun kasance idan ranar Ashura ta kama suka azumci wannan rana. Haka bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya yi hijira ya zo garin Madina, ya isko Yahudawa, idan wannan wata ya kama aka so 10 gare shi ranar Ashura, sukan yi azumi, kuma sukan bayyanar da cewa abin da yasa suke azumtar wannan ranar, saboda a wannan ranar ce Allah ya halaka Fir'auna da mabiyan shi. A wannan ranar ce Allah ya tseratar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam da sahabban shi daga Fir'auna da makircin shi da kuma makircin mabiya Fir'auna. Da haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam, saboda gode ma Allah, sai ya zamanto yana azumtar wannan ranar da Ashura. Da haka Yahuda suka riƙe wannan, duk idan 10 ta kama na wannan wata ranar Ashura, sai ya zamanto suna azumtar wannan rana. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam shi ma sai ya zamanto yana azumtar wannan rana. Kai a harkar musulunci ma da aka zo a Madina, sai Allah ya farillantar da yin azumin Ashura. Daga baya, bayan an farillantar da azumin Ramadan, sai aka shahe farillancin azumin yin Ashura, sai ya zama ranar Ashura azumtar da sunna ce, koyi ne da Annabi alaihi salatu wassalam. Ana nan wani lokaci kuma sai Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa idan Allah ya kai mu baɗi, to idan Muharram ya dawo, ya ce zan yi azumin rana ta 9 da rana ta 10. Za a zuci rana ta 9 da rana ta 10. Da haka sai ya zamanto Annabi ya kwaɗaitar kuma ya sunnantar da mutum ya azumci azumin Ashura. Idan mutum ya samu iko, an yi son kai rana ta 9 da rana ta 10, rana ta 9 da ainihin rana ta 10. Idan baka samu kai rana ta 9 ba, to kana iya ka azumci rana ta 10 kawai. Akwai hadisin da ya nuna ana iya haɗa rana ta 10 da rana ta 11, sai dai wannan hadisin bai inganta ba. Idan hadisan da suka tabbata shi ne ko dai a yi 9 a yi 10, ko kuma a yi ainihin 10 kawai idan mutum bai samu ba ya ainihin yi 10 da 9 ne. Wanda a wannan shekara ranar Ashura a yanzu da nake magana, wannan Juma'a ta zama to 7 ce ga ranar Al-Muharram, ga wata Al-Muharram. Kenan gobe insha Allah sai zama to 8, wannan shine ranar Asabar. Ranar Lahadi sai zama to rana ta 9. Kenan mutum yana iya azumtar da Lahadi da Litinin a matsayin azumin Tasu'a da matsayin azumi na ainihin Ashura. Ya farwa musulmai.